Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aisha Humaira na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wacce aka fi sani da Maman Mama, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda sai na koma yadda nake a yanzu sannan zan dawo gida, shi yasa Allah ya sa muka yi saɓani da su a ranar. Na zaɓi Lagos saboda abubuwa uku. Na farko, ba ni da kowa a can. Zai yi wuya in haɗu da wani wanda ya san ni. Na biyu, babban gari ne, da akwai opportunities da yawa a garin. Na uku, saboda ƙawata 'yar Luwai, wadda a lokacin shekarunta 3 kenan a can. Ta kafa kanta sosai da sosai, amma da na je garin sai na ƙi zama a gurinta saboda tun ranar da na tabbatar destroying rayuwar Humaira nake yi, a ranar na yi wa kaina alƙawarin na daina karuwanci. Ashe duk wanda ya tuba ba don Allah ba, to da shi da wanda bai tuba ba duk ɗaya. Lokacin ban samu wani ilimi ba, sai daga baya. A cikin shekarunmu 2 na farko a Lagos, ni kaina ba zan iya ƙirga yawan gidajen da muka zauna ba, ba kuma zan iya ƙirga yawan sana'o'i da ayyukan da na yi ba. Kuɗin da na daɗe ina tarawa a Gujungu babu inda ya je min. Kuɗin haram ne, babu albarka a cikinsa kwata-kwata. Ni kaina ba zan iya lissafa takamaimai ga abin da na yi da shi ba. Ni ce aikatau a gurin masu siyar da abinci, ni ce aikatau a gidajen masu kuɗi, ni ce aikin nani a makarantun yara, amma duk babu inda aikin yake ɗorewa. To ba iyawa na yi ba. Sai nakan tuna da sanda kike tashi da asuba ki shiga kicin ki girka mana abinci. Ni kuma ina kwance ina bacci, da kuma lokutan da kike gyara gidanmu fes-fes, ni kuma ina kwance a kujera ina chatting. Na tabbatar da a ce ni ce na iya abinci irin yadda kika iya, da labarin rayuwata ya canza. Da ba zan koma ruwa cikin karuwanci ba saboda gudun kar in koma. Har siyar da ruwa a danja sai da na yi, amma ina, kuɗin haya ya gagare ni, kuɗin makarantar Humaira ya gagare ni. Da ƙyar nake samu in ciyar da mu, sutura kuwa sai a hankali kawai. Sai dai in bashi ya yi min yawa in haɗa mana kayanmu cikin dare mu gudu, mu canza sheƙa. A haka wata rana aka kore mu daga wani gida, irin korar wulaƙancin nan. Ga shi lokacin ba mu da kowa, ba mu da ƙwandala. Haka muka kwana a gefen titi da kayanmu, mutane suna wuce mu amma babu mai taimaka mana. A lokacin ne na yanke shawara komawa ruwa. Na kira 'yar Luwai wadda a lokacin take amfani da sunan Madam saboda gawurta da ta yi. Daga lokacin wahalar mu ta ƙare. Karuwancin Lagos ba irin na Gujungu ba ne ba, don wannan kuɗi ake samu sosai. Musamman ma in kina da kyau da kuma gogewa a harkar. Nan da nan na goge, nan da nan sai ga shi ana rububina saboda kyauna. Kyauta kuwa kamar banza. As long as zan ba su abin da suke so, to kuwa babu abin da ba za su yi min ba. Wani lokacin sai in tuna sanda muke kwana da yunwa babu mai taimaka mana saboda Allah. Sosai na saka doka a kan yarinyata, ko kallonta ban yarda wani ya yi ba, ballantana har ya yi mata magana. Kusan ko da yaushe in dai ba ta makaranta to tana ɗaki, don ba ta fiye zama a waje ba. Lokacin ta ƙara wayo sosai, wani irin girma take yi na ban mamaki. Kuma na san ta san me nake aikatawa amma ba ta taɓa yi min maganar ba. Sai dai ni kaina na san cewa akwai ranar ƙin dillanci. A lokacin ne na haɗu da Ojo, Bayarabe ne kuma ƙazamin mai kuɗi ne, don haɗuwarmu da shi ta farko ya yi min kyautar mota. Ya so ni sosai ta yadda duk abin da na ce masa baya tsallakewa. Ganin banza ta faɗi ya sa na tattara mana kayanmu muka koma gidansa da zama. Na nemi makarantar da ta fi kowacce tsada a wannan ɓangaren. Na saka Humaira. Ƙaton gida ne da shi kuma fat guda ya ware min, ya saka min komai kuma ya ajiye min 'yan aiki, amma kuma fa ko da yaushe yana manne da ni kamar cingam. Tun kafin in zo gidan na san cewa akwai wani abu da yake faruwa mara kyau, amma ban san menene ba, sai dai na shiga jikinsa sosai, babu abin da baya yi. Robbery, drugs dealing, kidnapping, blackmailing, scamming, kai duk wani criminal abu to yana ciki. Amma sai son zuciyata ya hana ni rabuwa da shi. Kullum gaya wa kaina nake cewa na ɗan lokaci kaɗan ne. Zama zan yi da shi na ɗan lokaci kaɗan in tara abin da na tara. Humaira ta samu background ɗin karatu mai kyau sai mu rabu da shi mu ci gaba da rayuwarmu. Amma ina, in an yi rubutu ba a gogewa. Ya tsani Humaira, tun farkon zuwanmu gidan na san jininsu bai haɗu ba.
Wannan ya sa ba na bari su shiga harkar juna kwata-kwata. Kawai sai cewa ya yi ya daina biya mata kuɗin makarantar da take. Wai ya yi tsada da yawa. Bayan na san kuɗi ba komai ba ne ba a gurinsa. Kuma na ce ba zan cire ta ba tunda tana samun ilimi mai kyau. Kuma duk abin da nake yi dama don karatun nata nake yi. Wannan ne ya fara rura wutar rigima a tsakaninmu. Na fara shirye-shiryen barin gidan, kuɗi muka haɗa ni da madam. Muka gina ƙaton gida. Muka zuba duk abubuwan buƙata tamkar gidan wasu hamshaƙan masu kuɗi. Na fara ɗebe mana kayanmu da kaɗan-kaɗan ina kaiwa can. Bank account ɗina kuma ina ta loda masa kuɗi. Ina ganin kawai gwara in ɗebi rabona in sanfe tunda shi ma kuɗin mutane ne yake ɗiba. Ranar da muka gama kammala komai na gidan, a ranar ne muka shirya party da mu da close friend ɗinmu. Ranar wani irin nishaɗi nake ji a raina, ina ganin kamar komai ya zo ƙarshe. Kuɗin da na tara ya ishe ni in buɗe business, in ci gaba da kula da ‘yata, in ba ta kyakkyawar rayuwa. Ina ganin na yi bye-bye da prostitution. Haka ɗin ne kuma. A ranar na yi bye-bye da prostitution. Ranar a gidanmu muka kwana gaba ɗayanmu. Dama madam ta kwana 2 a gidan saboda wata rigima da take ciki. Washegari weekend ne dama, sai around 10 na tafi gida saboda na san Humaira ranar suna Islamiyya kuma kusan wuni suke yi a can. Don haka ko da na leƙa ɗakinta ban ganta ba ban damu ba. Na tafi ɗakina kawai na shiga wanka. Ina tunanin yadda rabuwarmu da Ojo za ta ƙarke. Na san cewa son da yake min ya yi diminishing over time. To dama soyayya tunda ba ta gaskiya ba ce ba, ta sha'awa ce, ai babu inda za ta je. Ina ƙoƙarin fara wankan na ji an banko ƙofar toilet ɗin an shigo. Na ga Ojo ya yo kaina a fusace kamar mayunwacin zaki. Yana zuwa ya damƙi gashina ya murɗe. Na ji kamar zai cire tare da ƙwaƙwalwata. Na kwaɗa ihu amma babu mai ceto na, ni duk a tunanina ya samu labarin gidan da na gina da shirye-shiryen tashin da nake yi shi ne zai yi min hauka. Amma sai na ji ya ce, "Tana ina?" Na tambaye shi wa yake nema saboda ni ko kaɗan ban kawo Humaira a raina ba. Dan na san ko maganar ta ba yi yake yi ba. Sometimes gani nake yi kamar ya manta tana gidan. Bai amsa min tambaya ta ba sai buga ni da ya yi da jikin bango da ni. Na faɗi ƙasa ya fara ball da ni kamar Allah ya aiko shi. Ta ko'ina duka na yake yi. Mr. Ojo ƙaton mutum ne ƙaƙƙarfa, don haka ba ƙaramin dakuwa na yi ba. Gani nake babu ƙashin da bai karye a jikina ba. Jini kam babu ta inda baya fita daga jikina. Gani nake kwanana ya ƙare a lokacin. Tunanina ɗaya shine Humaira, menene makomar tata rayuwar in babu ni? A iyakacin sanina ban taɓa gaya mata daga inda muka fito ba ballantana ta koma gida. Ban taɓa gaya wa wani ba a duniya sai madam. Sai da ya min laga-laga, ya ga da ƙyar nake numfashi sannan ya rabu da ni. Ya ja ni a ƙasa kamar mushen akuya ya fita da ni har waje. Ya kai ni wani ɗaki da yake da shi a ƙarshen gidan. Tunda nake ban taɓa shiga ciki ba. Ina zargin mutanen da yake kidnapping yake ajiyewa a ɗakin. Ni kuma ina ganin ba business ɗina ba ne ba, don haka ban taɓa shiga ba. Yau sai ga ni a ɗakin a matsayin kamammiya. Ya sunkuyo daidai fuskata ya nuna min kansa, sai a lokacin na lura da ciwon da yake kwance a ƙwalƙwal ɗinsa. Ya ce, "'Yarki ce ta ji min wannan ciwon. Rodi ta kwaɗa min a ka, tukuicin duk abin da na yi muku a rayuwa." Ina jin haka na tuna da cewa na ba wa Humaira rodi na ce duk wanda ya shigar mata ɗaki ya yi ƙoƙarin taɓa ta ta kwaɗa masa a ka. To me hakan yake nufi kenan? Hakan yana nufin Ojo ya shigar mata ɗaki ya taɓa ta? Nan take na ji duk ciwon jikina ya warke. Na fara jera masa tambayoyi, me ya yi mata? Sannan ya kalle ni da ido ya ce, "I raped her." Ta tsaya da maganarta ta kifa kanta a bayan kujera ta ringa rusa kuka tamkar babu gobe. Aisha ma kukan take yi sai da ta gaji don kanta sannan ta bari ta ce, "Ta yaya zan ga laifin Humaira in ta ce ba za ta yafe min ba? Babu irin zagin da ban yi masa ba. Har da cewa sai na kashe ka, sai na kashe ka." Sai kawai ya ɗauko wata ƙaramar wuƙa a aljihunsa sannan ya yanke ni a nan. Ta faɗa tana nuna ƙaton tabon da yake kwance a fuskata. Ta ci gaba. Ya ce ya ga kyan da nake taƙama ina da shi, shi ya sa nake ji na sama-sama. Ya gaya min cewa Humaira ta gudu amma ya tura a nemo ta duk inda take. Kuma in ya same ta zai kawo ta gabana ya sake raping ɗinta sannan ya kashe ta a gaban idona ya ga yadda zan yi. Duk addu'ar da ta zo bakina yi nake yi. Fata na ɗaya kar Allah ya sa a ga Humaira saboda na san duk abin da ya ce zai yi ɗin to da gaske yake.
Na yi nadama a lokacin har ban san iyakacinta ba, amma Hausawa sun ce kowa ya tuba don wuya ba lada. Ina nan kwance cikin jini sai ga masu neman Humaira sun dawo, babu Humaira amma sun kamo madam. Ta share hawayenta, jikinta har karkarwa yake, ta ce wai sai ta gaya masa inda Humaira take, wai an ce masa an ganta ta shiga gidanta. Ta rinƙa rantsuwa akan ita bata ga Humaira ba, amma ya ƙi rabuwa da ita. Har sai da ta kusa fita hayyacinta. Tsananin wahala ya sa ta gaya masa zancen duk kuɗaɗensa da nake ɗauka ina ɓoyewa, da gidan da muka gina da kuma shirina na guduwa daga gidan shi. Ranshi ya ɓaci sosai, kawai sai ya ɗauko bindiga a aljihunsa ya nuna ni kamar zai harbe ni. Sai kuma ya juya ta zuwa kan madam ya harbe ta a cikin idona. Na rufe idanuna ina jiran in ji ni a lahira, sai cewa ya yi ba zai kashe ni ba yanzu. Sai ya kamo Humaira ya kashe ta a gabana tukunna. Ya ɗauko kaya ya cire min na jikina ya canza min, sannan ya tafi da ni falo. Ya zaunar da ni, ya zauna yana kallo na. Wai jiran Humaira yake yi. Ya san za ta dawo, kuma so yake yi in ta zo ta gan ni a zaune saboda kar ta yi tunanin wani abu. Ban yi tunanin komai ba saboda ciwukan jikina, amma ko a jikinsa jira kawai yake yi. A haka aka yi magrib har duhu ya fara shigowa Humaira ba ta zo ba. A maimakon haka kawai sai muka ji harbe-harbe a waje. Ina jin sa ya tashi ya fita da sauri, aka yi ta harbe-harbe, sai ga police sun shigo falon. Wani daɗi na ji ya kama ni, ina ganin taimako ya zo gare ni, amma me? Maimakon police ɗin su tarairaye ni a matsayin wadda suka zo ceta, sai suka fara treating ɗina as a criminal. Suka ja ni a ƙasa a wulaƙance, suka buga min ankwa, suka jefa a motarsu suka tafi da ni. Sai daga baya na fahimci me ya faru. Ashe sanda yaran Ojo suka je kama madam, ta yi alerting wani saurayinta ɗan sanda. Shi kuma ya je ya yi reporting, dama kuma suna ta zargin Ojo da mugayen ayyuka amma ba su da ƙwaƙƙwaran hujjar da za su kama shi, yanzu kuma sun samu. An kama da yawa daga cikin yaran Ojo, waɗansu kuma sun gudu. A ciki har da babban yaron sa Musti. Bayan an tafi da mu ne suka bincika gidan. Sun samu drugs da arms kamar banza. Sannan sun samu gawar madam a boot ɗin wata mota ana ƙoƙarin fita da ita a je a yar. Tambayar da aka yi wa Ojo ta farko a kan kisan madam, sai cewa ni ce na kashe ta. Wai gidan da muka gina tare ne nake so ya zama nawa, ni kaɗai. Shi ne na saka shi ya kamo min ita, ni kuma na kashe ta. Ya kuma ce ni ce babbar yarinyarsa, don haka duk deals ɗinsa tare muke yi. Yaransa da yawa da suka ji azaba suka yi ta tona irin abubuwan da yake saka su suke yi da irin yawan mutanen da suka karkashe. Rival gangs kuma suka yi ta turo hotuna da takardun drugs deals masu ɗauke da saka hannunsa a ɓoye. Nan dai aka tattara bayanai aka tura mu kotu. Ba ni da kowa, ba ni da komai, don suna kama ni suka yi freezing account ɗina mai ɗauke da duk abin da na tara a duniya. Gidana ma an karɓe, don haka ba ni da kuɗin ɗaukar lauya. Tun da aka kama ni babu wanda ya zo ya duba ni a cikin abokan arzikina. Yo me ya kai su zuwa balle su shafa wa kansu kashin kaji? Ana ba ni damar yin magana a kotu. Abin da na fara cewa shi ne ‘yata tana can, ban san halin da take ciki ba. Babu wanda ya kula ballantana a ɗauki mataki a kai. Ranar da aka yi zaman kotun ƙarshe, a ranar aka yanke mana hukunci. Ojo an kama shi da laifuffuka da yawa on several murder account, drugs dealing, armed robberies and several accounts of kidnapping. Aka yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya, yaransa ma duk kowa an yanke masa hukunci daidai da laifinsa. Ni kuma an wanke ni daga kisan madam saboda samun fingerprint ɗin Ojo kuma ba a ga nawa ba, amma wannan bai wanke ni daga kasancewa associate ɗinsa ba saboda mutanen da suka shaida cewa ko da yaushe muna tare da shi, sannan ga uban kuɗin da aka samu a account ɗina ba tare da ya kasance ina aikin komai ba. Ga kuma zargin cewa ni na saka Ojo ya kashe madam. A ƙarshe aka yanke min hukuncin shekara 3 a gidan yari, a maximum security prison tare da ayyuka masu tsanani. Alƙali yana gama karanta min sentence ɗina, abin da na fara tunani shine ina Humaira take? Ina za ta je? Me zai faru da rayuwarta? Shin za ta yafe mini? Tun sanda ya tashi daga bacci ya shiga toilet da niyyar yin wanka, yana kunna shower ya ji ruwan sanyi ya zubo masa. Da sauri ya kashe, ya duba ya ga ashe water heater ba ta yi, ya kunna fitila ita ma ya ga bata kama ba. Ya ja dogon tsaki don ya san abin da ya faru. Power unit ɗinsa ne ya ƙare. Ya kuma yin tsaki yana jin duk ransa ya ɓaci. Wai me yasa abin nan baya yi wa mutum alert ne in ya kusa ƙarewa? Wani ɓari na zuciyarsa ya gaya masa da kana da mata ai da ta taya ka dubawa.
Ya yi saurin kawar da maganar daga ransa, dole haka ya wawwatsa ruwan sanyi ya fito yana karkarwa. Da sauri ya shirya har zai fita ya je ya kalli bedroom ɗin nasa kaca-kaca. Ya kalli agogon hannunsa ya ga already ya makara. Da ɗan saurinsa ya shiga kicin ya jawo kettle da niyyar dafa tea, sannan ya tuna ba shi da wuta. Ya ƙara buga wani tsakin ya jefar da kettle ɗin ya fice, mota kawai ya shiga. Mai gadi ya buɗe masa gate ya fita. Yana tunanin ya tsaya a wani gurin ya yi breakfast ko kuma ya zarce office kawai ya yi order daga can. Ya duba agogon hannunsa ya ga ƙarfe 8:30, yana da lecture da student by 9. Da haka dole ya haƙura da cin abincin, amma sai me? Bai yi nisa da gidan ba motar shi ta fara misbehaving sannan ta mutu. Ya cursing under his breath sannan ya buga steering da hannunsa. Sai kuma ya mayar da kansa ya kwanta a jikin kujera ya lumshe idonsa yana tunanin rayuwarsa. Mutane suna ganin tamkar bai damu da rashin aurensa ba, amma shi ya fi kowa damuwa, musamman yanzu da shekaru suka ja masa. Ya gaji da zaman shi shi kaɗai. Kullum in yana gida shi shi kaɗai, in ya zo ofis ma dai shi kaɗai yake zama. Tun farkon rayuwarsa ba shi da friend. Babban friend ɗinsa shi ne Takawa, shi ne babansa, shi ne abokinsa, shi ne role model ɗinsa. Tare suke zuwa ko'ina, tare suke yin komai. Life had been so good. Lokaci ɗaya komai ya tarwatse, komai ya lalace. Rana ɗaya babansa ya juya masa baya ba tare da ya san dalili ba. Sannan daga baya, rana ɗaya aka kira shi aka ba shi wata tatsuniya cewa babansa ba shi ne babansa ba, cewa shi ɗin ba ɗan sunna ba ne ba, ɗan gaba da fatiha ne, wato shege kenan. Babu wanda zai gane sai wanda ya shigo ko yake cikin situation irin nasa. Ba don zuciyar musulunci ba da babu abin da zai hana shi ɗaukar ransa a lokacin. Ya ji ya tsani kansa, ya tsani rayuwarsa, ya tsani mahaifiyarsa, gani ya ita ce silar komai. Don haka ya yanke duk wata alaƙa da ita kamar yadda Takawa ya yanke duk wata alaƙa da shi. Step brother ɗinsa da yake yi wa kallon ƙasƙanci wanda ba zai zama komai a rayuwa ba, shi ne ya ɗauke shi ya mayar da shi gidansa. Ya zaunar da shi ya ba shi shawarwari masu kyau sannan ya mayar da shi makaranta. Makarantar da da bai yi ba saboda yana ganin yin nata ba shi da amfani. Tun daga lokacin ya duƙufa karatu mostly saboda ya mantar da kansa halin da yake ciki. Amma hakan ya gagara. Kullum cikin ƙunci, kullum cikin faɗa da mutane saboda yana ganin kamar kowa da ya kalle shi zai ga sunan shege a rubuce a goshinsa. A haka har ya gama first and second degrees ɗinsa, sannan yayansa wanda zuwa lokacin ya zama ɗaya daga cikin waɗanda ake ji da su a Abuja, ya nema masa aiki a nan university ɗin da ya yi karatu. So yake yi ya nisa da duk abin da ya shafi sarauta, maybe ko hakan zai rage zafin da yake ji a zuciyarsa. A duk lokacin da ya ga babansa da ba ubansa ba, so yake ya sake sabuwar rayuwa. Wannan brother ɗin nasa da ya raina a baya shi ne ya gina masa gida kyauta, ya ba shi bayan ya iya ƙoƙarinsa na ganin ya hana shi tafiya, ya kasa, amma da ya je yi wa Takawa sallama ya gaya masa ƙudurinsa na barin palace sai cewa ya yi to kawai. Shi kuma wannan ya sa shi ya ƙara zuciya da duk abin da ya shafi gidan. Hatta motocinsa da yake hawa sai ya ajiye keys ɗinsa ya rataye jakarsa ya fice ba tare da waige ba. Shin dama soyayya a jini take kawai? Shin dama ɗan da ka riƙe tun yana jariri har zuwa girmansa bai zama ɗanka ba, ina shaƙuwar take, ina kuma soyayyar take? Daga nan kuma sai damuwarsa ta ƙaru. Tun yana yaro ya kasance komai na rayuwa yi masa ake yi, ba shi da tunanin gyaran suturarsa ko tsaftace muhallinsa ko abincin da zai ci, amma yanzu komai shi zai yi wa kansa, babu mataimaki, babu abokin shawara. Sultan ne kaɗai yake kula shi, yakan zo har gida sometimes don ya ga halin da yake ciki kuma baya jin daɗin abin da yake gani ɗin. Ya yi masa hiring mai gadi da kuma house boys da za su ke kula da tsaftar gidan, amma sam hakan bai wani dawo da nutsuwarsa ba. Don haka Sultan ya shirya reconciliation tsakaninsa da mahaifiyarsa tare da haɗin bakin sisters ɗinsu Fa'iza da Saratu. Kawai sai ganin Hajiya ya yi a gabansa. Ya fara bambamin me ya kawo ta, sai ya ga ta durƙusa a kan gwiwowinta tana ba shi haƙuri. Hawaye wani na bin wani. Don haka shi ma sai ga shi a kan nashi ƙafafuwan suna kukan tare. Sai a lokacin ya lura da irin yadda ta lalace, rayuwa ta juya mata baya gaba ɗaya, ga kuma kishiyoyi sun saka ta a gaba. A lokacin ne ta ba shi cikakken labarin yadda haihuwarsa ta kasance. Yadda saurayinta, classmate ɗinta a secondary school, ya yi mata ciki lokacin suna teen age, ko secondary school ba su gama ba daga ita har shi.
Don haka aure ba zai yi a tsakaninsu ba, kuma tunda ta gaya masa tana da ciki, bai kuma bi ta kanta ba balle saboda ya san dole familin ta su haƙura tunda suna gudun ɓacin suna. A lokacin ne kuma ta gaya masa wane ne asalin babansa. Farko bai yi niyyar neman sa ba saboda yana jin zafin abin da ya yi wa mahaifiyarsa. Sai bayan da Allah ya yi wa mahaifiyarsa rasuwa sannan ya yanke shawarar neman baban nasa. Da niyyar ya je ya tarwatsa masa family ɗinsa, ya rama wa babarsa yadda ya tarwatsa rayuwarta. Amma a ranar da ya je gurinsa, a ranar ya yi regretting decision ɗinsa, kuɗi ne da mutumin kamar ƙasa. Don haka da ƙyar ya samu ganinsa a wani farm house ɗinsa da ke bayan gari. Yana zuwa ya tsaya a gabansa cike da tsiwa ya ƙare masa kallo sannan ya ce, "Sunana Abbas, ni ne ɗan da ka yi wa mamana cikinsa shekaru 35 da suka wuce." Ya tsaya yana kallon fuskar mutumin mai kama da tasa, yana jiran ya ga ɓacin rai ko tashin hankali ya bayyana. Amma sai ya ga murmushi sannan kuma sai dariya ta biyo baya. Sai da ya gama sannan ya ce, "Abbas kenan. Finally ta gaya maka kenan. Ai ni jira nake sai ka hau gadon mulkin Abuja sannan zan je har fadar in ce kai ɗana ne. Sai in ga ƙarshen gudun ɓacin suna." Wani ƙululun baƙin ciki ya tsaya wa Abbas a ƙirji, wato ya sani. Duk wannan abubuwan ya sani amma bai taɓa neman sa ba saboda bai damu da shi ba. Mutumin ya miƙe tsaye yana dariya ya ce, "I'm just kidding." Da sauri Abbas ya juya zai bar gurin. Amma sai mutumin ya ce, "Ina kuma za ka je? Ka yi fushi ne saboda ban neme ka ba? Ka ɗauka ba na son ka? So ka yi a ce na je na fito da kai daga rufin asiri? So ka yi a ce na je na fito da kai daga rufin asirin da kake ciki? Na faɗa wa duniya asalin ko kai waye? Tabbas na san kai ɗana ne amma ban yi niyyar bayyana hakan a yanzun ba. So na yi a ce sai ka taka wani babban matsayi a gidan sarautar, yanda za ka ci moriya biyu. Kalle ni Abbas, ya faɗa yana nuna, kalli nan, ya faɗa yana nuna gidan gonar da hannunsa ya ce, "Wannan duka naka ne kai kaɗai Allah ya bani, don haka duk abin da na tara a duniya naka ne. Duk naka ne," ya faɗa yana dafa kafaɗar Abbas ɗin fuskarsa da murmushin da yake nuna irin son da yake yi masa. Abbas ya ƙwace kafaɗarsa ransa a ɓace ya ce, "Ba na so, ba na son komai daga gare ka." Ya juya ya fara tafiya kuma sai ya juyo ya ce, "Beside, ni shege ne, ba ni da gadon ka." Abbas ya buɗe idonsa yana kallon motocin da suke ta rushing a kan titi, kowa yana ƙoƙarin zuwa gurin aikinsa saboda ya makara. Wannan shi ne abin da ya faru tun daga ranar da ya sadu da mahaifinsa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.